Ta biyu da Musulunci ya duba domin ƙarfafa darajar mata shine ba su dama su mallaki kuɗi ko su ci gado. A da ana ga ai bai kamata mace ta yi kuɗi ba, kuma har yanzu ma ga akwai maza masu wannan aƙidar da ya ganki da 100,000 to ya daina ba da kuɗin cefane sai nakin sun ƙare. Ko me kika ce sai ce ranta mun, ba ni kaza ranta mun, saboda ya ganki da 100,000 sai sun ƙare. Ranar da kika ce kuma a biya ki sai ɓata rai. Ƙarshe sai ki dinga ba da haƙuri, to a yi haƙuri in dai kan wannan kuɗin ne da nake bin ka kake ɓata rai kake shan kunu to na yafe. Sai kuma ya fara dariya, sai ya ga kin sake tara kuɗi sai ƙara shan kunu. Kike magana ce ba da kuɗi, ba na kuɗi a ninki baranta, sai ya cinye nakin tukuna. Mutane gani suke kamar mace ba ta da yanci ta yi kuɗi, ta yi arziki, ta yi wadata, nata daban namijinta daban. In ba ita ce cikin kyautatawarta da tausayinta irin Nana na Khadija ta ce zo mu ci tare, ko zo mu shigo tare, ko zo ka karɓa, ko zo ka yi aikin musulunci, ko na ɗauke maka kaza, ko na taimaka maka kaza, don kankanta da yaddata da amincewarta ba, baya halatta don matarka tana da kuɗi ka karɓe mata kuɗinta.